Da farko dai aqida, an ka nufi da aqida shi ne kudurci a cikin Hausa. Kudurci na nuna irin abin da ran zuciyanka ya kudurta ka yarda da shi na gaba da addini da ka kama kana yi, shi ne ma'ana aqida. To yanzu aqidar musulunci da muka sani shi ne musulunci namu da muka sani, shi ne manzon Allah ya kawo mana. Kuma shi ne wannan aqida ce na dukkan al'umma. A kansa ne Allah ya hori tun da kan annabi Adama har zuwa kan annabi Isa har zuwa kan annabi Muhammad. Dukansu inna dina inda Allah al-Islam. Addini da aka sani da ke da Allah ya yarda da shi, shi ne musulunci. Wannan addinin kuma Allah na ba mu labari ta Alkur'ani ce wa bihi wasa biha wa bihi wasa Ibrahim banihi. Da wannan addini ne, aqida ne Ibrahima yayi wa ƴaƴansa wasici. Ita kuma ya ce mana cikin wani aya, wata aya kuma, am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kaga nan sun tabbatar cewa sun tambaye shi, ya tambaye su bayan lokacin da mutuwar sai kai. Shi ya tambaye ƴaƴan sai tara su duka, shi annabi Yaqub yace me za ku bauta ma bayana? Kai ya san shi addinin da yake, amma yana so ya verify, ya yi sure kan wani addini suke. Shi suka ce qalu na'budu ilahaka, za mu bauta ma Ubangijinka. Shi ce wani Ubangiji kenan? Yake suka ce mishi wa ilaha abaika, da ubangijin ubannanka. Kamar ya tambaye su ne ubannin kenan, sai suka ce mishi Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa. Da Ibrahim da Isma'il da Ishaqa ubangijin su za mu bauta ma. Kamar kuma ya tambaye su ne wani Ubangiji kenan, sai suka ce mishi ilahan wahidan, shine Allah ɗaya. To ya so kamar ya tambaye su wani addini kenan, su ce wa nahnu lahu muslimun. Shi wannan ubangijin nan shi za mu miƙa mu wuya. Nan muka sani ko addinin da muka sani ya Allah ya goyi mutane da shi shine addinin musulunci. Kamar cewa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya karɓi wani addini daban ba musulunci ba, ba karɓa masa ba. To addinin da annabawa suka kawo kenan da muka sani. To daga baya mun samu sunaye sunanaki daban-daban da aka raba, yake an aje gefe daban, duk kuma abin da kawo shi neman shugabanci ne. Kowa na so a ce ya zama shugaba, kowa a ce ya zama abin ya zama ayatul aya, kowa na so ya zama wani abu. Kan shi ne suka dogara, kowa da kira kansa da wani suna daban da yake ba sunan da musulunci ba. To wannan abin shi ya kawo mana rarrabuwa daban-daban na neman shugabanci a cikin sha'anin zaman mu na duniya ne ban cike baiwar mu. To wannan muddin ko ba ci muka aje gefe ba, a bar wani suna cewa sufiya, a bar sunan Tijaniya, a bar Ahlus sunna. Don annabi bai kira su Ahlus sunna ba. Sunna dai aqida ce, wato man sunna manzon Allah bai yi wa kai addinin musulunci daga sunna ba. Dole sallan ka duka, azumin mu da komai akwai sunna cikin sa. Kun ga bai yi wa kai shi ba da sunna ba. To saboda haka abin da ya kawo rarrabuwar mu shi ne hubbur ri'asa, neman shugabanci shi kawo mana. To muddin ko za a tsaya kowa da neman zaman shi da limam, kowa zama shi da ayatul lahi, shi a samu limamin jama'a kaza, limamin jama'a kaza, limamin al'umma kaza, kowa da nashi al'ummarsa. Wai kullu hizbin bima ladayhi farih, kowane party ina murna yana farin ciki da abin da ke tare da shi. To wannan shi kawo muna ba ƙoƙari a raba, a haɗa kai waje ɗaya ga kowane hanya ɗariƙa na neman limaminsa. Sai mu da kanmu kuma ɗan ahlus sunna mun rabu daban-daban, gida biyu uku. In ka zo wurin sufiya sun rabu daban-daban. Duka da yake an bar musulunci da babu shakka an kama wani abu daban da yake ba addini ba.
Na'am.
Akan ko abin da ake cikin wanga ake duka, in dai kai ne Tijaniya ne, ni sufiya ne, Ahlus sunna ne, duka wanga duka ba ka rabuwa da sunna Annabi Muhammad Ko da ba za ka ba, wanda za ka ba duka a ƙarshe ka ko ba kan sunna, shi ka sunna.
sallallahu alaihi wasallam.
Don wanda bai wanga bai ko ba. Ya shi ni sa kira kai da ko ni dan sunna ne, ko in ce ni Tijaniya ne, ko in ce ni qadiriyya ne, ko in ce shazaliya ne. Wanga suna idan muka ba kanmu, mu ne muka ba su kanmu. Asma'un sammaytumuha ma anzalallahu biha min sultan. Ku da kuka ambaci kanku da shi, Allah bai saka da wani hujja akan sa ba.
For that matter, ashe abin da ya fi kamata ne dukkan mu mu komo mu tattara mu kama i'tisam kamar da Allah ce mana wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Duka ku yi riko da igiyar Allah ɗaya, kada ku rarraba. Igiyar Allah nan ita ce musulunci. Idan ka tambaye ni kai wani kan wani addini ke ci, ni musulmi, ba za ka wanda ba a ce ni musulmi ne sunna, kuma ce ni musulmi ne tijaniya, kuma da sunni ne sufiya. Shi ne ya kawo mana rabuwan gana mu da muke ciki. Da ba yadda za mu koma mu zama ɗaya sai in mun kama mun koma kan hanyar Annabi Muhammad zamanin manzon Allah.
sallallahu
Sunayen duka ba a san da shi ba, duk ba a san da shi ba.
Masha
Daga baya ka samu sunan wani salaf. Salafin nan an ce salaf ko waɗanda suka wuce asalafuna, magabatan mu. To wannan sunan da suka baka su aka baka su lakabi wanda suka sun wuce. Cikin su ne aka samu sufiya, sai aka samu kowa da nashi irin abu. To amma wanga abin ba an ambace shi don ya zama symbol da za mu riƙa mu bar addinin musulunci ba.
Masha
Idan mu riƙa muka musulunci, to ina tsammanin bakin mu yayi ɗaya ko mu ya ɗaya.
Mun samu
Kuma duba alama a Ghana nan, a lokacin da aka nemi a ba mu holiday na Idi da muke da shi, da ba mu da shi. Da muka tashi nema a zamanin da Abdullah, zamanin Rawlings, shi suka ce mu koma kowa, domin idan yan Tijjaniya sun ke suna nema, sai ga yan Ahmadiyya sun zo, sai yan Shi'a suka zo, ahli sunna ba suka zo. A ku duka wani addini ne addini suka ce musulunci, ku koma ku haɗa kanku mana sannan ku zo. Sai da muka koma muka haɗa kanmu mu da chief imam da komai, sannan aka yi daga mu holiday. Amma yau kowa da neman in za mu raba kanmu da ba mu san ba. An ku ce mana ta'awanu ala albirri wat taqwa wa la ta'awanu ala al-ithmi wal udwan. Wai ku taimaka ma junanku alal birri, nagarta da tsoron Allah, kar ku tafi juna akan sabon Allah. Wannan shi ne abin da muka sani da musulunci, a kansa za mu yi, kuma in ba haka muka yi ba, wato muna baya da har abada ba za mu ci gaba ba. Ji Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake ba mu labari a lokacin da mutuwa sai ya zo masa, cewa yayi wa Allah: rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf abin Allah ne, kuma sarki ne kuma na Masar. A lokacin da ya yi alamar mutuwar shi ta kai, sai ce: rabbi, ya Ubangiji na, kad ataitani min al-mulki, ka ba ni wani abu kaɗan na cikin sarauta, wa 'allamtani min ta'wil ahadithi, kuma ka ilmantar da ni, ka koya min ilimin yadda za a yi fasara mafarki. Ya yi ma Allah kirari: fatir samawati wal ard, kai ne ma halicce sammai da kasai, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibincin lamari na duniya da lahira. Sai ce ma Allah: tawaffani, abin da nake so kai min duka ka bani wannan gagari, amma ba shi nake so ba. An mutuwa da ya kai, tawaffani musliman, ka kashe ni ina musulmi. Abin da nake da ba kenan. Kaga bai ba da wani hanya daban ba, musulmi ne girma.
Musulunci.
Wannan shi ne mu shi sa bakin mu ya ɗaya da ban kira wani abu daban, ka ba ta wani daban. Shi haɗa mu kuma da shi za mu kare lahira. In ka je lahira ba tambayan ka cikin alkabarin da za tambaya farko, an tambaye ka: man rabbuka, wa ila Ubangijinka? Sai ka ce rabbi Allah. Sannan nabi ya tambaye ka: ma dinuka, dini addininka? Baka ce dini Ahlus sunna, baka ce dini tijaniya, baka ce dini sufiya ko dini shi'a, ita dini al-islam, addinin musulunci. Sannan wa man nabiyuka, wa aina addininka? Ya nabi manzon Allah. Da sai mu kai ka baka ce Ahlus sunna ne, da wanda zai tijaniya ne da sufiya duka mu duka mun ce annabi Muhammad shi ne annabin mu. To me zai kira kuma in babbata in ce ni na da wani suna daban? Kaga akwai magana kenan.
Very good.
Ba abin da kawo na kuma shi neman shugabanci, a ce limamin mutane ka jama'a kaza kenan, jama'a kaza.
Masha Allah.
Hatta limamin kabila da muke samu, a ce kabila kaza ga limamin su, kabila kaza ga limamin, babu da shi zama ne. Babu da limanci kabila, limanci guda gare mu na musulunci. Ba duban kabilan ka, a dubi qualification ka ne a baka limanci.
Komi ya zama ya sunan shi tribal, tribal, section, section.